Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al'amarin dai da kaɗan da kaɗan na ƙoƙarin komawa babba. Al'amarin dai iskancin da 'yan bindiga ke yi a jihar nan ta Zamfara na ƙarawa kansa wuta. Domin a halin yanzu dai masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigan jihar nan ta Zamfara ta kai ta kawo da sun fara hana sallah, sai dai a fara yin kiran sallah a ɓoye. Suka ce lokacin kafirai musulunci bai nisa ba. Masu saurare, yanzu muke samun wannan rahotanni, kuma a halin yanzu ku gyara zama domin san muku wannan bidiyo na bayan Allah yayin da suke yin jawabi cikin nasu bidiyon, tare kuma da tura saƙonsu zuwa ga gwamnan nan na jihar tasu, wato dai Dauda Lawal Dare. Yanzu dai masu saurare, ga wannan bidiyo duk abin da suke bayyanawa a ciki kamar haka.
Da lasifika, babu caji garinmu, babu yawo da waya cikin garinmu.
Ina kira ga duk wani bawan Allah mai hali ko wanda yake iya faɗi a jiya Najeriya, ya dubi girman Allah, ya dubi girman ma'aikin Allah, ya kalli ƙasar tsibirin Maradun tana cikin halin da ina da yaƙinin ba inda kai ta tashin hankali yanzu jihar ga. Domin gari ne wanda ko lasifika ba a iya busawa don a yi kiran sallah. Amma wallahi, wallahi ina mai bakin cikin sanin da duniya cewa tsibirin Maradun tana cikin halin kakanikai. Kuma wallahi gari ne wanda ya wace.
Magana ta gaskiya, muna cikin hali na tashin hankali yanzu, domin in na tsaya ma daga nan sama-sama, tsakanin jiya da yau kawai an ɗaukan mana mutane 18 suna hannun mutanen da suke cikin daji, wanda yanzu bayan da muka baro garin nan muka zo nan ba mu san abin da ya faru ba, don haka ba mu san adadin mutanen da suke hannunsu ba. Wannan ko muna magana akan abin da ya faru tsakanin jiya da yau ne kawai.
An kawo mana attacking, jami'an tsaronmu sun yi kaɗan, ƙwara biyar ne, muna da mota APC, aka zo aka kawo mana attacking, kuma tun kamin aka kawo mana attacking mun sanar da duniya ga halin da muke ciki. Mun kira DS, mun kira shugaban ƙaramin hukuma, mun kira commissioner of police, mun kira duk har ofishin ministan tsaro, mun sanar akan cewa za a kawo mana hari.
Sunana Sulaiman Sani, malami a jami'ar kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya da take nan Federal Polytechnic Ƙauran Namoda kenan. Kuma ni jami'i ne a nan sashen mulki. Na miƙe ne don in yi jawabi wanda muke fata ya isa ga gwamna da duk masu taimaka mai wajen al'amuran tsaro game da irin matsaloli da muke fuskanta a gunduma ta Tsibiri wadda take ƙarƙashin Maradun Local Government. Magana ta gaskiya, muna cikin hali na tashin hankali yanzu, domin in na tsaya ma daga nan sama-sama, tsakanin jiya da yau kawai an ɗaukan mana mutane 18 suna hannun mutanen da suke cikin daji, wanda yanzu bayan da muka baro garin nan muka zo nan ba mu san abin da ya faru ba, don haka ba mu san adadin mutanen da suke hannunsu ba. Wannan ko muna magana akan abin da ya faru tsakanin jiya da yau ne kawai. Magana ta gaskiya, yanzu dukiyanmu wadda take hannun mutanen nan cikin tsawon shekara ɗaya ko kuma shekaru da dama da suka wuce, Allah ɗaya san iyakarta. Magana ta gaskiya, yanzu maganar da ake yi, mutanen Tsibiri ba mu kwana cikin Tsibiri, muna kwana cikin irin gundumomin da suke da jami'an tsaro, irin Galadi ko Katuru, ko ma wasu su gudu nan Gusau ko Ƙauran Namoda ko kuma wasu wurare inda suke ganin kamar sun tsira. Don girman Allah, muna son hukuma ta tsaya ta dubi matsalolinmu, ta taimaka mana da jami'an tsaro, ma aƙalla ya zan muna da waɗanda za mu gani mu ɗan samu natsuwa, masu iya taya su su taya su a ga an kai kafin a ga an kai ƙarshen wannan abu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, mun san gwamna tsakani da Allah kake wannan abu, kuma mun san da cewa lalle in Allah ya so gwargwadon abin da kaka iya yi kana yi.
Kuma mun san da cewa mun ba da saƙon nan, muna tunanin zai iso gare ka, amma bai iso gare ka ba. Don haka tunda mun san bai iso gare ka ba, yanzu muka yi amfani da wannan dama don saƙon nan ya iso gare ka, ka dube mu, ka dubi matsalar mu, a ajiye mana jami'an tsaro na dindindin kamar yadda aka ajiye ma wasu gundumomi masu zaman kansu da suke kusa da mu. Da fatan in Allah ya so da muna sa ran gwamna za ka yi ɗaukan matakin da za ka kore mana ko kuma za ka kore mana wannan kuka ko da damuwa da take tare da mu domin.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, kamar yadda dai kuka ji kuma sannan kuka kalla kuma sannan kuka zama shaida, haka abin yake ta wakana a jihar nan ta Zamfara. Ya tabbas a halin yanzu dai 'yan bindigan nan suna nan suna ƙara ci gaba da cin karen nasa babbaka ya sa rinsu duka kan wannan al'amari. Masu saurare, to dai Allah ya kyauta. Daga kan wannan makashin shirin namu na yanzu sai mu tara a cikin wani shirin namu na an jima da yi kawai sai har labaran mota lafiya. Allah samu dace, amin summa amin. Na kuwar kullum Malik TV ta al'umma.